وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. A yau shine zama na 181. A har yanzu muna cikin albabu salis wa salasun fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil ihsan. Muna cikin mawdu'in nan na albid'u fil ihsani ko fit tasawufi a shafi na 184, a sakin layi na biyu. Mun yi karatu wancan sati, mun dakata akan bayanin da malam ya yi, wato yana daga cikin biɗa mutum ya yi kasala ya hana kansa jin daɗi a rayuwa. Hakan ba daidai ba ne, ba babin ihsani ba ne, yin haka ɗin biɗa ne. Bayan wasu hujjoji da ya kawo cikin littattafa masu yawa, musamman irin littafin nan na wato Shehu Malami Ahmad Zarruq da ma makamantansu, sai ya ce a ƙarƙashin wannan, ƙultu, na ce na'am, al'amarin haka yake, yubahu talabul khumuli bil mubahil mustaqbahi adatan awil makruh. Yace daidai ne mutum yayi kasala ya hana kansa jin daɗi wurin neman abu wadda aka yadda da shi, amma kuma wannan abin wadda ya kasance akwai wato abin nan dauɗa a cikinsa. Duk wani abu wadda za ka ci to ya zama na halal ne, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya cin wato baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Shi yasa ya umurci mumunai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga halal daɗaɗan abubuwa waɗanda muka arzuta ku da shi. Sannan ya ƙara da cewa, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku wato annabawa, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal, sannan kuma ku aikata ayyuka na ƙwarai. Idan muka dubi waɗannan ayoyi da wannan gaba na hadisi, yana nuna mana cewa duk wani abu wadda za ka sa a bakinka to ya zamana abin babu dauɗa a cikinsa. A hanya wacce ka bi ka nemi wannan abin, in dai har akwai dauɗa, Idan har ka ci wannan abin, zai iya zame maka matsala a rayuwa. Yanzu misali, wanda yake da dukiya ta halal, sannan sai ya je nemo wata dukiya wacce ba ta halal ba. Malamai suna cewa duk wani abu wadda ka samu a rayuwanka naka ne. Gaggawa ita za ta sa ka ka je ka ci shi ta hanyar haramun. To idan da zai ɗauki wannan dukiya wacce ba halal ba ya sanya ta a cikin dukiyarsa ta halal, to rashin albarka na wannan dukiya wadda ya ɗauko wacce ba halal ɗin ba ya sanya a cikin dukiyarsa ta halal, sai ya sanya rashin albarkan ya shafi wancan dukiya tasa ta halal ɗin. Don haka malamai suke cewa babu laifi mutum ya hana kansa jin daɗi da abin da aka halatta masa, amma kuma wannan abin akwai dauɗa a cikinsa. Duk wani abu wanda akwai dauɗa, to mutum ya guje shi. Wanda yake nan adatan, al'adance kowa ya riga ya sani. Awil makruhi, ko abubuwa da aka ki, to wannan babu laifi. Qala Ahmad Zarruq, Shehu Malami Ahmad Zarruq sai ya ce fi sabi ashara min shuruhihi lil Hakami, a littafinsa na Alhakam kuma a cikin babi na wato 17 ya faɗa a wani sharha ya ce wannasu thalatha, mutane sun kasu gida uku. Al'awwal, na farko, rajulun ghalaba alaihi tahqiq fa ghaba an ru'yati rif'atihi bi ru'yati naqsihi fil asl. Akwai wani mutum daga cikin mutane wadda wato haƙiƙanin lamari ya kubuce masa ko ya kushe masa ko ya gallabe shi, sai wato ganin ɗaukakar da Allah ya masa, ɗaukakar da Allah ya masa sai ta kubuce masa ko ta kauce masa, sai ya riƙa duba na ƙasar da Allah ya masa a cikin asalin lamari. Ɗan adam Allah ta'ala ya fifita shi. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, hakika mun karrama ɗan adam. Duk yadda mutum ya kai da naƙasa, to akwai wanda ya fi. Duk yadda ka kai da babu, akwai wanda ka fi. Duk yadda ka kai kana gani cewa ka walakanta, akwai wanda ka fi. Duk yadda kake gani wato baka da lafiya, akwai wanda ka fi. Duk yadda kake gani baka jin daɗi, akwai wanda ka fi. Saboda haka mutane su tsaya a nan. Dukkan yadda Allah ya maka, to ka gode masa akan wannan. Ta iya yiwuwa dalilin wannan ya zanto maka Allah ya kankare ma zunubanka ne. Yanzu kuturu misali, watakila rahama ne Allah Maɗaukakin sarki ya masa sai ya ɗauke masa yatsunsa. Watakila idan da za a bar shi da yatsun, da ta iya yiwuwa watakila dukiyar mutane zai je ya taɓa, amma sai Allah ya masa rahama ya ɗauke masa yatsu. Wani da Allah ya ɗauke wa idanu, watakila da an ƙyale shi da idanun, ta iya yiwuwa wani lokacin ta iya yiwuwa ya je ya kalli wani abu wanda zai saba wa Allah. Wadda bayi da lafiya yana kwance, ta iya yiwuwa da yana da lafiya abin da zai je ya aikata yana da yawa. Saboda haka duk yadda Allah ya yi bawa, to ya gode masa akan wannan. Kar wato ya gani cewa haƙiƙanin lamari abin da ke faruwa da shi ɗin nan kamar dai wannan abin na ƙasa ne. A'a, ya dubi ɗaukakar da Allah ta'ala ya masa. Ya ishe shi halittarsa da aka yi a matsayin ɗan adam, inda Allah ya ga dama sai ya halicce shi dabba, dabba wacce za ta je ta nemi abincinta a cikin kwatami, za ta je ta sha ruwa gurɓatacce, za ta je wato ta bi 'yar uwarta, ta tara da 'yar uwarta a idon mutane da ma makamantansu. Wannan dabba ne. Sannan kuma su Allah ya halicce su ne su ji daɗi, sannan a yanka su a ji daɗi.
Idan kuwa ba dabbobi ne na ci ba, Allah ya halicce su ne su rayu su ji daɗi, sannan in suka rayu sun mutu shikenan, ranan alkiyama a ce su kasance turbaya. Amma ɗan adam Allah ta'ala sai ya halicce shi, ya karrama shi, ya bashi dukkan abin da ya kamata ya bashi. I'tibaran, a mai da hankali, mutane su wa'azantu su sani cewa bi annal kamala kulluhu lil haqqi subhanahu wa ta'ala. Mutane su sani cewa cika ta ɗan adam zai yiwu a ce ya samu kaza, ya samu kaza, amma kuma akwai wani abin da ya rasa. Mai dukiya zai ga cewa ya samu dukiya amma ya rasa wasu ayyuka, dole ya nemi wasu su masa. Wadda ba yi da dukiya ya samu lafiya, ya samu ƙarfi, amma kuma ya rasa dukiyar da zai gudanar da matsalolin gabansa. Annasu bin nasi min hillin wa min badawin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadama. Mutanen da ke cikin gari da waɗanda suke wato daji, waɗanda suke ƙauye, su wadda suke ƙauye leburorin mutanen gari ne. Mutanen da ke cikin gari leburorin mutanen da ke ƙauye. Wadda suke ƙauye za su noma, su ɗauko su kawo. Kai kuma duk dukiyarka ka rasa abin da za ka ci. In ba ka fitar ka bai wadda ya aikin ba, to ba za ka cin ba. Saboda haka in ya kawo maka, kai ma sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka zama leburansa. Shi kuma ya yo aiki, ya ɗauko, yana buƙatan kuɗi na biyan buƙata, ya je ya kawo maka, shi kuma sai ya ɗauka ya baka domin ka bashi kuɗi. Cika gaba ɗaya ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Wa annal abda, lallai shi bawa, la yaliqu bihi, cika bai inganta zuwa gare shi, min haisu zatihi, zuwa ga zatinsa, a ce ya cika cif cif, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Gashi nan za ka gan shi masge garimi yana tafiya, zai iya ɗaukan mota ya ɗauka a kansa, amma kuma ba yi da mota. Idan yana buƙatan tafiya dole ne ya zo mai ya zo tasha ya biya kuɗi. Watakila wadda zai tuka shi ɗin zai iya ɗaukansa ya ɗora a ka ya zaga garin nan bai gaji ba, amma kuma shi wannan da zai tukan shi ne Allah ta'ala ya bashi wannan. Don haka ɗan adam yana da naƙasa, ya kamata ya san cewa illan naqsu ya kasance wato sai dai naƙasa a tare da shi. Faraja'a bil kulli li maulahu, gaba ɗaya kowa sai ya koma zuwa ga wato mahalicci, amalan bi qaulihi ta'ala, saboda dubi ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaula fadlullahi alaikum, da ba don falalan Allah ne a kanku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada, babu wadda zai tsarkaka daga cikinku har abada, babu wadda zai samu wani abu a cikinku har abada, babu wani wadda zai ji daɗi a cikinku har abada. Allah Maɗaukakin sarki tare da falalarsa da rahamarsa sai ya baka. Ta iya yiwuwa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ce ya Allah ba ni. To Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da tausayinsa da falalansa sai ya ga cewa abin da zai baka ɗin nan ba alheri ba ne a wurinka, sai ya hana ka. Kai za ka ji zafi, za ka ji zafin baka samu ba, amma rashin samun shine alheri a wurinka. Wataƙila inda an baka da abin ya zama maka matsala. Yanzu baka gani ɗan adam idan talauci ta masa katutu, ta masa ɗaurin has, yana iya cewa Allah ya kawo kuɗi tsiya ta ji kunya, haka ne? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake ruwaitowa daga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, Allah ta'ala yana cewa inna min ibadi man idza aghnaytuhu afsadahu al-ghina ko afsadtuhu. Yana daga cikin bayina wani inda na arzukta shi to arzikin zai lalata shi ne.
Zai ɓata shi ne, ba zai samu ya yi abin da ya kamata. Asani, na biyu, rajulun sa'adahu tawfiq, akwai wani mutum kuma wadda tawfiki na Allah ya taimaka masa, faghaba an mahasini nafsihi bi uyubiha almuntawiya fiha, ya ce sai wato ya gushe masa kyawunsa, kyawun kansa, sai ga cewa a to ai ni ban kasance kowa ba, duk aikin da na aikata kai ai ina jin tsoro, anya Allah ya karɓa kuwa? Bihaithu shahada mahasinahu masawi'a, ta inda sai ya riƙa ganin abin da ya kyautata ɗin nan kamar dai wato ba abu ne mai kyau ba, kamar dai barna ne, kamar dai kuskure ne, kamar dai ba abu wane mai kyau, haka zai riƙa gani. To wannan duk wanda yake tuna haka zai taimaka masa ya aikata aiki mai kyau. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai aikata aikin alheri amma sai ya koma ya zauna yana kuka. Idan aka tambaye shi, me yasa ka aikata alheri amma kuma ka koma ka zauna kana kuka? Sai ya ce ina jin tsoro wannan abin da na yi watakila Allah ba zai karɓe shi ba. To menene dalilin da yasa kake tana cewa watakila Allah ba zai karɓe shi ba? Ya ce ban sani ba, ta iya yiwuwa ko a zuciyata na tana cewa na kai ne yi wannan abin. To duk lokacin da mutum yake tunawa abin da na aikata Allah ne ya min taufiki, ba wai iko na ba, ba wai ƙoƙari na ba, ba na iya na ba, to wannan Allah ta'ala ya taimaka masa ya samu taufiki. Amma duk sanda nake gani in ba ni ba ba mai yin wannan abin, in ba ni ba ba mai yin wannan abin, to al'amari ya lalace. Shedan ya gallabi wannan bawa, shedan ya gallabe shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana zagawa a cikin gari domin ya bincika ya ga menene halin mutane yake ciki. Shin mutane sun sami biyan buƙata ko ba su samu ba? Shin mutane sun ci abinci ko ba su ci ba? Shin mutane suna kuka ko ba sa kuka? Shin mutane sun samu natsuwa ko ba su samu ba? Bai fa ci abinci ba, idan ya ji cikinsa ya yi kugi sai ya dunkula hannunsa sai ya daki ciki, sai ya ce ƙarya kike yi cikin nan, sai mutanen Madina kaf sun ci abinci kafin nan in sa loma ɗaya a cikina. Yana jin tsoro kar ya ci abinci akwai wani wanda bai ci ba, domin shugaba kaya guda ne a kansa, ko a gidanka kaya guda Allah ya ɗora maka, ballantana in al'umma ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa mai laifi, ya isa mai laifi wadda cimakan mutane na ƙarƙashinsa, amma sai ya yi watsi da shi, ya yi watsi da cimaka. Waɗannan tilas ne, shi ne wadda zai nemo ya kawo musu, amma sai ya yi watsi da shi. To in kana neman mai laifi ka same shi, karka je ko'ina, ballantana kuma al'umma. Sayyidina Umar da radiyallahu anhu yana wucewa wata rana sai ya ga wani kututture akan hanya, sai ya je ya ɗauko magirbi ya zo ya cire wannan kututture. Sai aka ce masa, a'a, ai wannan hanya mutane ba sa bi, hanyar dabbobi ne. Sai ya ce a'a, ai ina jin tsoro ne kar na mutu na koma ga Allah, Allah ya tambaye ni ya ce dabba kaza ta zo wucewa a wuri kaza a lokacin da kai ne shugaba, sannan kuma ta yi tuntuɓe da wannan kututture. Baya so dabba ta yi tuntuɓe da kututture, ina kuma ga mutum. To duk lokacin da mutum ya ga haka, to ya gode wa Allah. Wara'a haqa'iqahu da'awiya, Sai ya riƙa ganin abin da ya tabbatar ɗin nan kamar riyawa ne kawai, kamar ba haka ba ne, ba na yi hakan nan ba, a ban yi ba, ba abin da na yi. Shi yasa ake buƙata in za ka yi abu ka yi iya iyawanka tsakaninka da Allah, iya iyawanka tsakaninka da Allah. Kar ka tana cewa zan yi wannan abin saboda wato iyalai nasu yaba ne, su ce a ai wane yana ƙoƙari. Iya iyawanka tsakaninka da Allah. Kar kai wannan abin saboda al'umma ta ce a'a wane yayi. A'a, ka yi tsakaninka da Allah iya iyawanka. Sai ya ga cewa duk abin da ya haƙaƙa kamar dai riyawa ne kawai, kamar ba haka al'amarin yake ba. Sannan fasaqatat nafsuhu min ainihi biwajhin la yarji'u fihi li nazri ghairihi. Sannan kuma sai idanunsa wato su koma kansa, ba sa komawa kan waninsa ya yi dubin abin da waninsa ya aikata. Ka yi ta dubawa, in ka ga wani ya aikata abu kaza ka ce a to ta iya yiwa fa ni ina aikata abin da ya fi haka. Ka tuna da kanka. Ranar da ka zama babu abin da kake dubawa sai matsalar wani, to ka samu matsala. Damuwa ba damuwa ba, duk inda ka zauna maganar wani, to ka samu matsala. Matsala ta kasance a naka, kai ka dubi matsalarka. Ta iya yiwuwa ya saba wa Allah, sabon ya kai girman giwa misali, amma sabo ne tsakaninsa da Ubangiji, babu shirka a ciki. Ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah in ya ga dama sai ya yafe masa. Ta iya yiwuwa kai kuma ka aikata wani abu kwatankwacin kiyashi a wurin aiki, amma kuma wannan abin shirka ne. Ka mutu Allah bai ma taufiki ka tuba ba, dalilin wannan Allah ya sa ka huta. Saboda haka kullum damuwarka ka dubi matsalarka. Matsala ta me na aikata, me na aikata, menene na yi na zunubi ko menene na yi na laifi, ya kamata in ce na gyara. To wannan shine ɓangare na biyu. Ɓarayi na uku, rajulun ittasa'at alaihi nafsuhu, mutum ne wadda wato ya girmama, ya faɗaɗa lamarin kansa. Fa ghalaba alaihi alwahm anil fahmi, wahami da tunane-tunane sai ya gallabe shi daga wurin fahimtar abin da ya kamata ya yi. A ni kaɗai ne nake zunubi? Ai ba ni kaɗai ba ne, wane kaza ma yana yin zunubi, wane kaza ma yana yin zunubi. Ai an samu matsala, an samu matsala. A'a, mutum ya ce ni. Shi yasa malam mai Nuniyatul Qahtani yake cewa wallahi law alimu qabiha sarirati la'aba salama alayya man yalqani wa la a'radu anni wa mallu suhbati wa la bu'tu ba'da karamatin bi hawani. Yace wallahi da mutane sun san mummunan abin da na aikata a ɓoye, la'aba salama alayya man yalqani, da in na haɗu da mutane da sun ƙi su yi mini sallama, duk wanda na haɗu da shi. Wala a'radu anni, da sun kau da kai a gare ni. Wa mallu suhbati, da abotata da nake yi da su gaba ɗaya da ta zama musu wato sun gajiya da ita. Wala bu'tu, da na zamanto ba'da karamatin, bayan karrama ni da suke yi, bi hawanin, sai su kaskanta ni dalilin wannan. Kowa shi ya san me yake aikatawa tsakaninsa da Ubangiji. Kai ka san me kake aikatawa tsakaninka da Ubangiji. Ni na san me nake aikatawa tsakanina da Ubangiji. Ni na san wani abu nake yi na yi wa Allah ɗa'a. Ni na san ta ina ne nake samun tasgaro wurin ayyukana. Kai ka san ina kake samun tasgaro wurin ayyukanka.
Kai ka san ina kake samun taufiki wurin yi wa Allah da'a. Ka gyara naka, in gyara nawa, ya gyara nashi, babu ruwanka da na wani. Illa iyaka ka faɗa abu kaza baya dacewa, idan aka gyara shikenan. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana tafiya cikin dare, sai ya ji wani gida ana kaɗa goge kuma ana waƙa. Ya ce, a'a, a garin Madina. Ya zo ƙofar gidan sai ya samu a rufe, ƙofar gidan na rufe. Sai ya koma baya, ya ga babu inda zai leƙa, katanga ta yi tsawo, sai ya hau katanga ya dira a gidan. Yana dira a gidan, da ya je sai ya samu wani tsoho ne ya ajiye kokon giya a gabansa, sannan yana kaɗa goge, sannan ga 'yan mata suna rawa a gabansa. Yana zuwa tsohon nan da ya gan shi sai ya fasa wannan gogen, sai ya ce masa, subhanallahi, yau dai na kama ka. Sai ya ce, ya amiral mu'minina, ai ni ma na kama ka. Sai ce, ya aka yi? Ya ce, ya amiral mu'minina, ka manta Allah madaukakin sarki yana cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kar ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun nemi izini, sannan kuma ku yi sallama ga masu gidan. Waye baka izinin shiga? Ya ce, eh, gaskiya ne, lallai. Ya ce, to shikenan, ka ji dai tsoron Allah. Ya ce, kai ma ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara shiga gida ba baka izini ba. Sai ya fita. Yana fita, wannan mutumin hankalinsa sai ya tashi. Ga amirul mu'minina ya gani, ga abubuwa da suke faruwa, menene za a je a faɗa gobe? Ana zuwa aka zauna a fada, bai ce komi ba. Amirul mu'minina bai ce komi ba. Aka watse. Washe gari aka sake dawowa, bai ce komi ba. Wannan mutumin yana zaune yana kallon idon amirul mu'minina, ta ina amirul mu'minina zai ce masa wani abu. Amirul mu'minina na kallonsa. Wata rana amirul mu'minina na tashi sai ya je kusa da shi, ya je kunnensa, ya ce, ka san maganan nan ban gaya kowa ba? Ya ce, ya amirul mu'minina, ka san tun da ka gani na ji tsoron Allah na tuba. Ka kula da matsalar kanka, kar ka kula da matsalar wani. Idan damuwa ta shafi wani, abinda za ka iya yi na fidda shi cikin damuwan, ka yi ƙoƙari ka fidda shi cikin damuwan, saura ka bar wa Allah, shikenan ka huta. Amma idan ka ce kai ka sa idanu akan wani, to kai ne Allah maɗaukakin sarki zai bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan wadda ya shagaltu da aibin wani, ya ce zai bayyana aibin wani, to shi ne Allah zai bayyana aibinsa. Ko da a tsakar gidansa ya zauna ya aikata wani abu, sai Allah ya fallace shi, kowa sai ya gani, kowa sai ya sani. Saboda haka naka. Sannan ya ce hatta ra'a hazzahu, shi wannan wadda wato wahmi yana gani cewa mu kan mun kai ba matsala, yana gani ma kawai ni ai rabona a lahira kawai gashi nan dai gashi nan, ni dai na yarda. Ko da kwana sallah kake yi, yini azumi kake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa ahadun minkum yudkhiluhu amaluhu aljanna illa bi rahmatihi. Ko laisa ahadun minkum yudkhiluhu amaluhu aljanna, babu wani daga cikin ku wadda tsagoron aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, hatta anta ya Rasulallah? Ya ce, hatta ana, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Hatta ni, sai dai in Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahmarsa.
Saboda kyautar da Allah ya maka baka isa ka biya shi. Allah ya maka kyauta na ni'ima, ya baka hasken idanu. Shi yasa wani magabaci, akwai wani wanda ya zo wurinsa ya ce da shi, talauci ya dame ni, sai ya ɗauka ya bashi. Ya ƙara dawowa ya ce, wallahi an sake komawa kuma gidan jiya, ya sake ɗauka ya bashi. Ya ƙara dawowa ya ce, wallahi har yanzu dai. Ya ce, zan baka amma ka nema a wurin Allah. Ya ƙara dawowa wata rana ya ce, to ina so ka sayar min wani abu. Ya ce, ba ni da abin da zan sayar. Ya ce, kana da shi. Ya ce, zan baka dirhami 3,000. Dirhami 3,000 a yanzu misali kamar a ce miliyan 3 misali. Ya ce, zan baka abu ɗaya za ka sayar mini. Ya ce, menene? Ya ce, zan ɗauki allura in soke idonka ɗaya, ruwan ya zuba. Ya ce, a'a. Ya ce, to kana cewa Allah bai maka komi ba, Allah ya maka dukkan ni'imomi wadda ake buƙata. Kana iya ɗaukar loma ka sa a bakinka, wannan ni'ima ce, baka isa ka biya Allah, baka isa ba. Kana iya in ka ci abinci ya je ya gama aikinsa, ka je ka tsuguna ka fitar da abin da ka ci jiya, ka nemi sa na yau. Ya ce wannan ni'ima ce. Akwai wani yana neman haka bai samu ba. Sannan kana iya buɗe bakinka ka yi magana, wannan ni'ima ce, wani yana nema bai samu ba. Kana iya buɗe idanunka ka ga kowa, ni'ima ce, wani bai samu ba. Kana da ƙafafu ka je ko'ina, ni'ima ne, wani bai samu ba. Kana da hannaye, ka ɗaga hannayen ka taɓa koma menene abin da kake so, ni'ima ne, wani bai samu ba. Kana da lafiya, wani yana kwance bai samu lafiyar ba, ni'ima ne Allah ta'ala ya maka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In kuka ce za ku ƙididdige ni'imar Allah madaukakin sarki, ba za ku iya ƙirga su gaba ɗaya ba. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya maka ɗin nan, ka gode masa akan haka, domin akwai wasu da yawa waɗanda ba su da shi. Sannan ya ce wa shahada lahazaha fahtaja linaqi dhalika bima yunafihi min mubahin mustaqbahin aw makruhin wa lam yumna. Sai ya ce wato wa shahada lahazaha, sai ya dubi abin nan, abin da ya samu a lokacinta, sai ya so ya samu tsarkin wannan abin ko abu mai tsafta, tsaftan wannan abin da abin da ya kore wannan tsarkin. Ina nufi in wani zai ci abu sai ya ce to ai mu mun shiga matsala, mun shiga larura. Ina ba na fahimta. Wani ya taɓa tambaya ta, ya ce ya fita da motarsa, ina irin a tafi sai a je a yi juye a dawo. Ana yin haka ko? Mutum ba zai jira a bashi lodi ba, sai ya juyo. Ya ce yana dawowa ya kaɗa har ya kusa dawowa Jalingo, Allah ya jarrabe shi bai samu komi ba. Kusan kuɗi da ya tafi da shi ɗin shi ne yake ta shan mai da shi yana cin abinci. Ya kusa dawowa sai ga wasu masu crate-crate na giya, sai suka tsaye da shi. Sai ya tana shi, sai ya bai wa kansa fatawa, sai ya ce ai ya shiga cikin matsatsi kamar ne wanda ya shiga daji bai samu abinci ba ya samu mushe. Ya ce sai ya ɗauka, da ya ɗauka sai suka biya shi kuɗin da da zai iya zuwa ya dawo, ya ƙara komawa ya dawo, ya ƙara komawa ya dawo har sau uku, zuwa da dawowa kuɗin aka dunkula aka bashi. Ya ce yanzu in ya ci kuɗin yaya? Yana tambaya. Na ce to ai ka ba kanka amsa, yanzu me kake so in gaya maka? Ai waɗannan mutane da ka ƙyale su ne ka wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mutum 10 akan giya. Yana daga ciki mai dakonta, daga cikinsu mai dakonta. Kaga kayi da ya ce a'a shi, na ce to shi.
Na ga kamar za mu yi jayayya ne da shi. Haka wannan amsar ta wuce, haka wannan amsar ta wuce. To duk abin da za ka ci, ya zamana ka san cewa abin yana da tsafta, yana da nagarta. Akwai tsafta, akwai nagarta. Idan ka yi haka, shi ke ɗan magana ya ƙare. Ko kuwa ya samu makruhun, ko wani abin ƙi, lam yumna, wadda ba a hana ba. To dukkan wanda ya bi yau ya ci makaruhi, gobe ya ci makaruhi, gata ya ci makaruhi, to citta fa zai ci haram. Don duk wanda ya bi sauƙi, wannan abu yana da sauƙi, to yana daga cikin abin da wani magabaci ya faɗa, ya ce man tatabba'a rukhasa faqad tazandaka. Ya ce dukkan wanda yake bin sauƙi a cikin lamuransa, to hakika zai iya zama zindiki. Ka bi kawai abin da Allah ta'ala ya hukunta, ya tsara maka, ka nemi wannan abin ta hanyar halal. Kyauta ta Allah ce. In Allah ya ga dama sai ya hana ka, in ya hana ka sai ka gode masa akan wannan. Ta iya yiwuwa ya jarrabe ka ne, akwai abin da ya shirya maka a baya. Sannan ya ce daf'an lida'waha, ya ce ya yi haka ne wato ya riƙa kore riyawarta, yana ganin cewa abin da ya aikata ɗin nan daidai ne, kamar yadda na gaya muku misali na wannan bawan Allah. Wa firaran min balwaha, sannan kuma ya riƙa gudun duk abin da zai jawo masa matsala, zai fada cikin damuwa da matsala, ya riƙa gudu, sai ya ga cewa wannan ita ce hanya. Allah shi yake buɗe hanyar da kowa. Duk yadda ka kai da buɗe hanya, in Allah bai buɗe maka ba, wallahi sai ya tsuke, sai ya tsuke wallahi. Ya zo a hadisul qudus, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku gaba ɗayansu su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su taimake ka ko su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa ma kataba Allahu laka, ba za su taɓa taimakonka ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya hukunta maka wannan abin zai taimake ka. Kaddara kowane daga cikinsu ya kawo maka $100, $100, mutanen duniya kaf wanda suke raye a duniya, sannan kuma a ƙididdiga waɗanda suka mutu gaba ɗaya a tara. To in Allah bai nufi wannan abin zai taimake ka ba, sai a tara su wuri guda, watakila iska sai ta zo ta ɗauke, ko kuma ka tara su a ɗaki wuta ya zo ya cinye. Duk wani abu wanda ka gani Allah ya bar maka shi, to dama can ya rubuta tun fil azal naka ne. Saboda haka ka nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki. La tasatturan min al-khalqi, baya wato yana yin haka baya ma buya ga mutane. Li'anna tasattura minhum ta'azimun lahum, domin buya ga mutane to girmama su ne ai. Wanda yake aikata sabo idan ya buya ga barin mutane, to ana tunanin ai zai bari, yana jin tsoro kar mutane su gan shi,